A cikin shirin za a yi cewa yayin da ɓangaren man fetur na Najeriya ke fama da matsalolin rashin wadataccen man da ƙarin farashi, lamarin ya kuma nuna yatsa. Daga nan za mu kawo muku shirin Allah ɗaya gari banban da Ramatu Garba za ta kawo mana. Haka kuma za mu buɗe muku layin waya domin ku kira ku bayyana mana ra'ayoyinku. Maudu'in mu na yau shine me yasa ake ƙarancin man fetur a Najeriya kuma ta yaya za a magance shi. Lambar da za ku kira ita ce alamar tarawa 1-202-980-6850. Amma kafin nan sai mun fara da labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum. Ƙasar Masar ta yi kira yau Talata da tsagaita wuta a yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza. Tana mai cewa rikicin na iya faɗaɗa zuwa yaƙi na yankin idan ba a dakatar da faɗan a yankin da kuma tekun Baharun ba. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya faɗa a cikin wata sanarwa da ya fitar bayan ganawa a fadarsa ta lokacin bazara da ke Al'alamin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken cewa lokaci yayi da za a kawo ƙarshen yaƙi da ake ci gaba da yi da kuma yin amfani da hikima da amfani da kalaman zaman lafiya da diflomasiya. Al-Sisi ya ce dole ne dukkan ɓangarorin biyu su taka tsantsan game da haɗarin yaɗuwar yaƙin a yankin, kuma haɗarin yaɗuwar yaƙin zai haifar da abin da ba zai misaltu ba. Shugaban na Masar ya ce tsagaita wuta a Gaza dole ne ya zama mafarin amincewa da ƙasar Falasɗinu daga ƙasashen duniya da kuma aiwatar da samar da ƙasashe biyu, domin wannan shine ginshikin tabbatar da zaman lafiya a yankin. Yau Talata Sarki Charles na uku ya ziyarci garin da ke arewa maso yammacin Birtaniya, inda wani mummunan harin wuka ya sanadin mutuwar wasu 'yan mata uku da ya haifar da tarzomar ƙin jinin baƙi a faɗin ƙasar. Sarkin mai shekaru 75 da haihuwa ya duba wani wuri a bakin teku da aka ajiye furannin nuna alhini ga waɗanda abin ya shafa. Sannan kuma zai gana da yaran da suka tsira daga harin a garin Stockport da ke gabar teku. Fadar Buckingham ta ce yana so ya gode wa ma'aikatan agajin gaggawa saboda ci gaba da aikin da suke yi wa mutanen yankin. Tun da farko dai Charles ya sha suka daga wasu, ciki har da masaniyar tarihi Kate Williams, saboda rashin fitar da wata sanarwa a bainar jama'a akan tarzomar. Ko da yake basaraken ya mika saƙon ta'aziyarsa ga iyalan 'yan matan uku da aka kashe, amma bai ce komai ba kan tashin hankalin har kusan makonni 2 da suka wuce. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata guda bayan da ya sanar cewa ba zai sake neman tsayawa takara ba, Shugaba Joe Biden ya yi jawabi ga babban taron jam'iyyar Democrat da maraicen jiya Litinin. Ya yi ƙoƙarin fito da irin ayyukan da ya yi da kuma danka al'amuran neman takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Democrat ga mataimakiyarsa Kamala Harris. Shugaba Joe Biden ya samu tarba ta gwarzo bayan da diyarsa Ashley ta gabatar da shi. Ya cika alkawarinsa na ci gaba da shugabanci zuwa wani lokaci a babban taron jam'iyyar Democrat da ake gudanarwa a birnin Chicago na jihar Illinois. Shugaba Joe Biden ya ce za ta zama shugabar da shugabannin duniya ke girmamawa domin ta riga ta zama. Babu wanda ya kalubalanci Biden a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Democrat wata guda da ya wuce. Kusan wakilai 4,000 sun shirya zabensa, amma a ranar Litinin ya daidaita goyon baya ga Harris da nasarorin da ya cimma a kan karagar mulki. Jami'an 'yan sanda a Kenya sun ce wanda ake zargi da ya amince da laifin kashe mata 42 kuma aka tsare shi kan gano sassan jikin mutane ya tsere daga hannun 'yan sanda. Ana tsare da Collins Jumaisi Kalusha ne a ofishin 'yan sanda bayan da kotu ta baiwa jami'an 'yan sanda damar ƙarin kwanaki 7 su gudanar da bincike kan laifukan da ake zarginsa da aikatawa kafin a tuhume shi. Shugaban hukumar binciken manyan laifuka ya ce Kalusha ya tsere ne tare da wasu fursunoni 12 bayan da suka yanka rodi a ɗakunan da ake kulla masu laifi da kuma haura katanga da sanyin safiyar yau Talata. Ya ce 'yan sanda na gudanar da bincike kuma za a ɗauki mataki. Yau Talata wani jami'in hukumar lafiya ta duniya WHO ya jaddada cewa cutar ƙyandabiri, ko da kuwa sabo ko tsohon nau'i, ba sabuwar cutar COVID ba ce, kamar da hukumomi suka san yadda za su shawo kan yaduwarta. Za mu iya kuma dole ne mu magance cutar ƙyandabiri tare, in ji Hans Kluge, Daraktan yanki na WHO na Turai, a wani taron manema labarai na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ƙara da cewa don haka za mu zaɓi sanya tsari don kula da kawar da cutar ƙyandar biri a duniya, ko kuma za mu shiga wani yanayi na tsoro da sakaci. Yadda za mu ɗauki matakin yanzu da kuma a cikin shekaru masu zuwa zai tabbatar da gwaji mai mahimmanci ga Turai da duniya. Ƙyandar biri cuta ce mai saurin yaɗuwa wadda ke haifar da ƙuraje masu fashewa da alamun mura. Yawanci babu ciwo sosai, amma tana iya kisa.
Muhammad Hafiz Baballe ke ne karanto mai labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A yayin da ɓangaren man fetur na Najeriya ke fama da batutuwa kama daga tashin farashin kowace litar mai, rashin wadataccen man da ke kai ga ganin dogayen layi a gidajen mai, sai kuma cece kuce kan biyan tallafin man fetur ɗin da sauransu. Ƙungiyar IPMAN ta ce rashin samun man daga kamfanin NNPC kai tsaye ne matsalar. Sai dai kamfanin NNPC ya danganta matsalolin da wasu dalilai. Daga Abuja, wakilin Halima Abdulrauf ta aiko mana da ƙarin bayani.
Batun fama da matsaloli a wajen samun man fetur a Najeriya, kamar dogayen layin da ake gani a gidajen mai, baya ga bambance-bambancen farashin kowace lita a sassa daban-daban na ƙasar, musamman a makonnin baya-bayan nan dai, abu ne da ya sanya 'yan ƙasar cikin yanayin matsi, inda ake yin kiraye-kirayen gwamnati da ta dawo da tallafin man fetur da ta cire sama da watanni 13 da suka gabata, kamar yadda za ku ji daga bakin wani ɗan ƙasa kuma masani.
Sunana Bashir Musa Usman. Hakikanin ƙwarai da gaske, masu ba shi shugaban ƙasar shawara gaskiya ba su duba al'amarin da al'umma ke ciki. Cire wannan tallafin man gaskiya ya haifar da matsaloli wanda ko da za a dawo da shi yadda wasu masana suka ce an dawo da shi subsidy din, matsalar ta riga ta haifar zai ɗau ɗan tsawon lokaci kafin a gyara. Amma dai ya kamata a ce shi shugaban ƙasa ya dawo da shi subsidy da ya cire saboda a samu sauƙin rayuwa. A yanzu mai ana sayar da shi a 1,000, wai ma a subsidy an ɗan dawo da shi kenan. Shi shugaban ƙasa ya zauna da 'yan kasuwa da kuma masu aikin manna refinery mu a tsaya a kai na su dawo kan aiki.
A yayin waɗannan kiraye-kirayen ne ƙungiyar dalalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya, wato IPMAN, ta ce mambobinta ba sa samun isassun kayan yadda ya kamata ne daga kamfanin NNPCL.
Sunana Alhaji Abubakar Mai Gandi Shatima, ni ne shugaban dillalan 'yan kasuwan mai masu zaman kansu ta Najeriya. To, muna karɓan mai ne daga NNPC ko kuma DAPMAN, wato Depot Owners, ko kuma Moman. Ta hannunsu ne muke samun mai mu kai a gidajen mu mu sauke domin mu sayar ba al'umma. Saboda ba mu iya shigowa da mai, ita kuma hukumar NNPC ita kaɗai ce ke iya shigowa da mai a cikin ƙasa. To idan suka shigo da wannan mai, za su rarraba su ba da kaso, sa'an nan mu tura makitocinmu su je su ɗauko wannan mai su kai gidajen man su. To sai dai wajen rabo nan ne ake samun damuwa, domin mu ne masu gidajen mai da yawa ƙwarai da gaske, to amma ba mu cika samun kason da ya kamata a ba mu ba. Kason da aka ba mu ɗan kalilan ne. To dole shi yasa za mu je ga ainihin masu depot depot ko kuma major marketers mu so mai gare su. To idan muka je saye mai a wajen su, suna sa kuɗi da yawa. To idan suka sa waɗannan kuɗaɗe, to idan makitocinmu suka je suka ɗauko wannan mai, ba su da wani zaɓi sai dai su ƙara farashi su sai da wannan mai. Dalilin da yasa kiga ana samun bambance-bambancen farashi kenan.
Sai dai kamfanin man ƙasar, wato NNPCL, ta bakin babban ma'ajinsa ya ce babban matsalar da aka samu shine daga kan hanyar ruwa da jiragen ke bi su kai mai.
Sunana Malam Umar Ajiya Isa, ni ne babban ma'ajin wannan kamfani na NNPC. To, kun ji bayani daga bakin shi daraktan mu da ke kula da wannan harkar sai da mai. Ya ce babban matsalan da ya samu shine akwai wannan hanyar ruwa da jirage ka ɗaukan mai daga Lagos su kai Warri, Port Harcourt, Calabar da Ogara. Muna kiran shi Escravos Channel. To wannan channel ɗin, idan NPA ba ta share shi ba, jirage na samun matsala a tsayawa. To yana cikin abubuwan da ya sa mai jirage ba su isa wajajen da ake saukar da shi ba da za a iya kawo shi arewa da sauri.
A game da batun ci gaba da biyan tallafin man fetur kuwa, Alhaji Umar Ajiya Isa ya ce.
Gaskiya tun shekara 8 ko 9 da suka wuce a wannan kamfani, ni dai tun da Na zo ina GED Finance, ba a taɓa biyan wani ɗan kasuwa wai naira guda ba da sunan subsidy. Ba wani tallafi da mu muke ɗaukan kuɗin gwamnati mu ba wani ɗan kasuwa. Abin da ake kira tallafi shine mun sau manga kamar ₦1,000 kan lita, mun kawo shi bakin teku. Mu kuma an ce mu sai da shi kan ₦500 saboda mutane su samu rahusa. Gwamnati. To ke ga bashin tsakaninmu ne da gwamnati shine ake kira tallafin.
Kazalika kamfanin ya bayyana cewa ya sami ribar naira tiriliyan 3 da biliyan 297 yayin da 'yan ƙasar ke nuna fargaba akan yawan bashin da ake bin kamfanin.
Alhamdulillah, a wannan shekara mun samu riba bayan an cire haraji da ya kai tiriliyan 3 da biliyan 200.